Ga kuma halin da muke ciki a yanzu. Kaga mutum bai aikin fari, bai na baki, amma yana riƙe da wayar miliyan 1, yana riƙe da wayar miliyan 3. Kaga yarinya da wayoyi, wata ba sai ka ganta da wayar miliyan 4 ita kaɗai. Wayoyi, wannan miliyan 1, wannan miliyan 1.5, wannan 700,000 bakwai. Kuma kaga uban a dandali yana alfahari, ai ita ce ɗaukar nauyin gida. A to, ta bada kayan gida, ai dole ta ɗauki nauyin gida, ai dole ta ɗauki nauyin gida. Wallahi yan uwa, ba abin dariya bane, masifa ne, masifa ne. Ba abincin safe a gidansu ba, ba a yi na rana ba, na dare ana haɗawa da laqad ja'akum da ilafi, amma yana riƙe da wayar miliyan 1, tana riƙe da wayar miliyan 1. Annabi Muhammad ya ce la'ana Allahu sab'atun min khalqihi min fawqi sab'a samawati. Allah ya turo list ɗin wasu tsinannu guda bakwai tun daga saman bakon al'arshi. Allah ya rubuta dukkan su tsinannu ne. La'ana Allahu man sabba abahu. Duk wanda ya zagi babansa, Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine ma wanda duk ya zagi mahaifiyarsa. Allah ya tsine ma duk wanda ya canza iyakar ƙasa. Allah ya tsine ma duk wanda ya makantar da makaho kan hanya. Allah ya tsine ma duk wanda yake jima'i da dabba. Allah ya tsine ma wanda yake aikata aikin mutanen Annabi Lutu, in ji manzon Allah. Ulaika allazina la'anahumullahu.
أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ulaika allazina la'anahumullahu, waɗannan su ne Allah ya tsine musu albarka. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya tsine mishi, falan tajida lahu nasira, ba za ka taba samu wanda zai taimake shi ba.